Assalamu alaikum. Tun da yake abu ya taɓi inda cibiyata take Katsina, to bai kamata in shiru ba. Ba Bakatsine wanda yake a Katsina yake, kowa ya koma gidansu ya san daga inda ya kakannin shi suka zo Katsina suka zauna, kuma ina dalilin zuwansu Katsina. Na san malamai ne, sun san addinin Musulunci, amma yaya aka yi ba su aiki da addinin Musulunci? Ko da yake dai ina cewa idan ka bi tarihin addinin Musulunci, to ka yi shiru da bakinka, kai dai ka gyara kanka, tunda yanzu ilimi ya zo mana, ka san abin da za ka yi a lokacin da aka tambaye ka wane ne Allah, amma babbar tambaya, wane ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Mi ka yi a lokacin da kaga ana ƙaryata shi, ka shiga ciki? To ba mu da wani dalili. Wannan ba shi ne wulakancin da Rasulullahi ya bayyana ba a lokacin da aka bijire ma sunnarsa? Shin akwai shi a cikin tarihi ko babu? Shi zan tambaye ku. In akwai shi a cikin tarihi, to ashe kenan kin ga kenan Katsina gaban mu dukan mu muna da laifi. To su ne suke yi, su wane ne ya kamata a shugabancin musulmai? Ba mu san su ba. Tauhidi duk mi Allah ya yi a kan tauhidi, banda bayyana mana ido na ganin ido yadda ake shugabanci. Akwai abin da ya fi fasarar Ƙur'ani ba akan shugabanci ba? Su ne suke yi? Kuskure ne na biyu kuma akan mata ɗakin Ka'aba da musulmai, don ita alama ce, ba baiwa ce ba da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk abin nan da muke yi na kashe dukiya, wai ka je ɗakin Ka'aba ka yi umra ba sau ɗaya ba, ka yi haji ba sau ɗaya ba, wallahi aikin banza, aikin wofi ne, bai da wani daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku sani cewa ɗakin Ka'aba ba wurin ba, kamar da na ce, ai na ce alama ce, ba masallacinmu ne ba. Masallacin ɗawafi ne kurin, amma ba masallacin sallah ba. Da kuma maƙama Ibrahim raka'a guda biyu. Idan ka bar masallaci wanda ke kusa da gidanka, ka tsallake ka ce ka je ɗakin Ka'aba ka yi sallah, to Allah bai yi farin ciki da kai ba. Ba 'yan boko ne ba shugabanni suka taimaka wajen Boko Haram da wannan wulakanci da wahala da musulmi suke ciki. Ni ɗan boko ne, gaskiya na dire, kuma ba wani Bakatsine wani da ɗaga mana hannu a wajen ilimin boko. Ba ruwanmu me ake koya mana a makarantu. Wa ke koya addini a makarantu? Wa ya gwada yana sha'awa? Lallai a tsaya a koyi Larabci. Ni cewa nake aka koyi Larabci, ba mai koya maka addini sai kanka. Idan tashin kiyama kai ne kake ɗaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ba kowa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kake takama da shi, ranar zai ce ba ruwan shi da kai. Ba ɗan bokon wanda ke shugabanci yanzu za ka iska shi da Ƙur'ani, in ba dai za mu ce lakar Ƙur'ani ba, amma ka ce yana da tafsiri guda biyar a gidan shi iri-iri, a fara daga na Abdullahi ibn Abbas, wallahi babu da shi. Ka ce ɗan boko na da fiƙihu, usulul fiƙihu daban, fiƙihu addini daban. Ba usulul fiƙihu ko guda ɗaya a gidan ɗan boko, babu kuma fiƙihun addini a cikin ɗan boko, kai ko Muwaɗɗa Malik babu ita.
Malamai su ne suka haɗa kan faɗa tsakanin musulmai, ba ruwan Bafillace, ba ruwan Bahaushe, duk ɗaya ne. Menene Bafillace? Kiwo. Wane ne bai kiwo? Menene ba mu sani ba akan kiwo? So a ce a dawo akan ƙabila, wannan kuskure ne. Ba ƙabila, ƙabila tilas ne, shu'uban wa ƙaba'ila lita'alamu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ana bin wannan? Ba mun hito muna neman shugabancin ba. Wa ya ce gani? Ba a sani ba a Kaduna ƙarya suke yi malaman nan. Ba abin da suke so sai ɗan boko jahili ya yi magana su ce zo kai wa'azi. Haka nan an rufe baki. Misalin da Allah ya buga a kan waƙi'a ne, ita ce wadaraballahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihuhu la ya'ti bi khairin hal yastawi huwa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratal mustaqim. Wane ne cikin masu shugabancin naku yanzu bai shiga cikin wannan aya ba? Ahaduhuma abkamu. Wake iya wa'azi a masallaci? Wake iya limanci? La yaqdiru ala shay'in. Ashe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hushi akai aka ƙi, shine za ku ce za ku yi amfani da shi ku ci nasara. Kun kifa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hushi da shi, ya gwada cewa Umar ibn Khattab ba kowa ne ba. Shi idan Allah da manzon Allah suna faɗa, me yasa Allah bai ce ba kai Muhammadu baka san Umar ibn Khattab ba? Abubuwa nawa yayi ina yarda da shi. To gashi Allah yana ji bai yarda da Umar ibn Khattab ba. To wallahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk ƙarya kuke ba ku san shi. Don saboda abin da ya ce lallai sai Sayyidina Abubakar shine shugaba, shine liman, wallahi ba ku yi. Sannan kuma sahabbai suka yi amfani da wannan hujja suka ce shine shugabanku, shine shugabansu, wallahi ba ku yi. Don saboda haka wallahi ƙarya ake maku, ba inda za ku je. Man arada an zikiri inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Kafin kiyama din malamanku duk abin da suka sani da shugabanninku ba su iya karatu. To assalamu alaikum.